Gudunmawa society ta ina, baiwar Allah? Mun gane? Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, an mata kazafi, a kanta aka saukar da, bata san ma za a iya saukar da aya a kanta ba aka saukar. Ummu Salma, lokacin da za a je Fathu Makka, ita ta bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ta tsiratar da sahabbai daga fushin Allah. Mata kenan, check them. Nana Khadija, Allah ya kara mata, kina nan yanzu kina ta faɗa, ai ba dole ba ne mata su dafa abinci wa maza, ai ba dole ba ne kaza kaza, kina ta daga jijiya kina kaza kaza. Nana Khadija, Allah ya kara mata, ita take dafa abincin da kanta, ta je ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril ya ce Allah na gaishe ta. Kai waye san ki ma? Ko ba ki dafa abinci ba? Nana Fadima, Allah ya kara mata yadda, ki dubi Nana Fadima. Idan kika haka, ta yaya zaki contribute wa mijinki? Wani gudu ma zaki ba mijin? Ki zauna ke baki ci kunya ba, ki kwanta a ɗaki ko sai dai ya kawo miki, ya zo ya dafa ya baki dan baki da kunya. Haba bayar Allah, mu ji tsoron Allah mana. Abincin ma ki gwada capacity ya mace ma ba za ki ba. Ke ba za ki yi ba, ki iya komai ba sai kwanciya da gulma. Gulma ne za ki yi? Haba mata, abin da nan fa yana wani iri. Ni wallahi da aka fara wani case ɗin nan, wai ai ba lalle ba ne mace dafa abinci. Ke kin bi na Fatima ne? Shugaban matan aljanna, ita ce ma shugaban matan aljanna. Hannunta sai da ya kanta, hannu yayi kanta saboda dinki da hannu. Yanzu fa akwai injin wanki. Majority mata ba ma wanki ake yi ba, ko a kai wanda za su yi da hannu ne ko a zuba inji. Amma wallahi auren mu ya mutu ya fi dubu a kan tebur. O, ina zuwa, ina zuwa. Wannan abin ba zai kai mu lahira ba, ba mu shirya ba. Duka wannan fa ba yi ba, duk an zubar. Kuma kina so ki ba da gudunmawa, kin tafi aiki kin dawo. Ai tunda akwai waya, ɗauki waya ba ta yi mata kirki, haɗa da addu'a, yi sujada, ki gaya wa Allah, zan bar wa ƴana a amanan nan, Allah ka taimake ni ka sa ta zama mai mutunci, mai kima, mai daraja. Allah ka ɗora ta akan alkhairi. Ya Allah, kar ka jarabce da abin da ba zan iya ba. Duk kina addu'a kan mai aiki da kika kawo, wallahi kina neman yardan Allah akan ta. Muna ganewa? Ki nema yardan Allah akan ta. Amma kin je kin bata abinci, ki bata kasan staircase ta kwana. Duk wani ai in kika mata kirki, mugunta ta zo da shi ba ta iya miki ba. Sai ta dinga gani wannan matan tana da kirki, kuma in ta ce za ta miki mugunta, wallahi Allah sai ya tona mata asiri. Amma su ma kin musu mugunta, dangin miji kin musu mugunta. Yanzu guda nawa ne a nan dangin miji kika taimake su ba su yi makaranta ba, ki ɗebo su ko ki sa su a makaranta ki biya kuɗin, tunda Allah ya hore miki? Ba za ki ba. Wanda ya ci shi kaɗai, shi kaɗai zai mutu. Kun gane? Shi kaɗai zai mutu. Ba za su yi addu'a ba. Wa zai miki addu'a? Kin yi mugunta. Akwai ƴaƴan ki ba da kika tarbiyyar su, na rantse miki Allah ba za su miki addu'a ba tunda kin bata su. Mun gane wannan? Tunda mun bata su. Sannan a lokacin da harshen sa ya fara a karya magana, a wannan marhalan abin da ake wa yaro shine ana gaya masa maganganu ne masu kyau. Kina goyon yaro, da safe idan aka tashi, ƴaƴanmu mu kula, za su shiga bayan gida, ko da ba kya nan, bayan gida idan za su shiga, wannan addu'an bayan gidan ki kula, addu'an kwanciya ki kula, ko da ba sa magana yau kina faɗa. Yaro in dai jariri ne, za a sayar da shi nono, kina bismillah, murya yana fita yana ji. Zaki masa miƙa ba irin na da ai haka ake ko? Kun ku dinga yi kaman ba haka ake yi ba. Ko dan kuna Abuja da kuna jan class na ƙarya. Da ko ku yi magana da wannan. Eh, gwara daga yaro ai haka ba, sai ki ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun gane? Sai ki haka, yana jin kalmar shahada ko sai yaro ya ci abinci ya goshi, zaki dan sa shi alhamdulillah, alhamdulillah, yayi gyatsa kina alhamdulillah, yana ji a kunnensa. Irin wannan kalamai yana ji. Zaki ci abinci, zaki bashi nono, bismillah, yana ji. Duk irin wannan kalaman yana shiga kunnensa, yana ji, yana shiga kunnenta, ana ji. Mun gane wannan? Haka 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 yaro zai tashi da su. Sannan yaro yana buƙatar a nuna masa soyayya a aikace. Misali, idan yaro a yanzu misali, kai wallahi ina son ki, ai da yaro bai san wannan ba. Idan kika bashi sweet, kika ɗauke shi, my dear, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce hatta a peg dole kai adalci wa yaranka. In kika yi wa ɗaya sai kin wa duka. Su soyayya aikace ake nuna wa yara, so dole wannan ne zai taimake ki a gida. Muna ganewa? Sa'annan cikin abin da zaki shine ba a faɗa da miji a gaban yara. Kin kashe yaranki. Duk yanda kuke tare da ke da mijinki, ba kwa jituwa da shi, ki nuna ma yaranki cewa babansu na da daraja, domin da uba ake ado ba da uwa ba. Duk lalacewarsa shine ubansu. Amma wata uwan zama take da 'ya'yanta suna gulman uba, ai ta zauna ta masa tanadi tas, baban ku dan iska, a har ɗayan matan baban ma ana yi da yara a tattara wannan, kuma kin ɓata tarbiyyar yaranki. Mun gane wannan? Wannan kenan. Sannan ki masa wasa da ya dace, kar a wa yaro ƙarya. Zan zo ga sweet ki buɗe ba kuma, kar ki saba da wannan, kar ki kuskure ki saba da wannan. Eh, ai ta min addu'a Allah ya bani kuɗi zan siya masa sweet insha Allah.
Kaza kaza, in naje maman kin fita, in Allah ya hore min, Allah bai hore min kuma ba zan siya maka, amma Allah ya hore min zan siya maka. Kullum kina jawo yaro Allah, kina gwada, amma ban da ƙarya, domin idan yaro ya tashi da wannan, kin ba cikin gurɓata masa tarbiyya. Sannan akwai marhaloli guda uku wanda ake so a ɗora yaro akan su daga shekara 1 zuwa 7 ɗin. Akwai ciyar da ruhinsa. Ciyar da ruhinsa shine wannan misalin da dai kina sa Qur'ani a cikin gida, ba cartoon kuma idan za a sa. Yanzu akwai ma Kids in Islam ko cartoon ne. Wallahi billahi, wallahi billahi, ku je ku duba cartoon da yawa ana koyar da lalata wa yara. Kun san problem din ne, mu iyaye mata ba mu da lokacin da za mu sai mu haɗa yara yanzu da waya, mu haɗa su da cartoons mu bar su. Ke baki san me ake a cartoons din ba. Duk abin da kika sani na lalacewa yanzu ana yi a cartoons. So wannan My Kids in Islam din cartoon ne shi ma abin shi da mun san yara suna son cartoons ko. To wannan cartoons din zaki gani ana koya amfanin Ayatul Kursiyu, addu'o'i na shiga bayan gida, na fita, yanda zaka tsare kanka daga shedan. Yara in kika ba su wannan, kin ga wani ilimi ne su ma sun samu. Mun gane wannan? Sai ciyar da gangan jiki. Gangan jiki shine ba a duba a ba wa yaro abincin da zai ci na mai lafiya, amma yaro wanka. Mun gane wannan? Wanka, ai koya wa yaro tsafta. Yanzu yaran mu ne za a dawo daga makaranta, wani yana ban labarin wani babban malami, ya ce sun je Saudiya, da yaran suka dawo, irin tarbiyyar da aka musu a gida, ya ce yana da gida a Saudiya lokacin, suna shiga ga baki a falo ba su gaishe su ba, shi ɗan har ya fara irin gulma a zuciyar nan. Ya ce wannan yaran mutumin ma gaisuwa ba su iya ba. Ashe su suna da ɗabi'a, suna da ɗabi'a. Da suka dawo, sai da suka shiga ɗaki suka tuba uniform ɗinsu, suka ajiya inda ake sa uniform, suka tafi suka yi alwala, sai suka zo suka sa kayan gida, suka dawo kafin suka je suka gaida baki. To ga tarbiyyar sai ya ga wani tarbiyya daban da bai sani ba. Kin gani abin da aka koya, baban ko bai damu ba da basu da kin ga nan ka zo ka gaishe su mana. Ni abin da ni kuma na koya wa yara na shine kowane sallah guda biyar in kina na gidan za gidana zaki ga sai sun yi gaisuwa. Idan aka yi sallan asuba za ki ka saba ma yara ka, ba sai kin gaya musu gaisuwa ba. Mun gane wannan? Ba sai kin ce su, kika saba ma yara ai azhar in aka yi sallan asuba su zo su gaisuwa, azhar su gaisuwa, la'asar su gaisuwa, magariba su gaisuwa, isha'i su gaisuwa. In sun saba haka, kwanaki can aka yi ta kai komo akan cewa a mata ne za su
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.